أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم، لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا، فاعترفنا بذنوبنا، فهل إلى خروج من سبيل؟ ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم، وإن يشرك به تؤمنوا، فالحكم لله العلي الكبير. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده، على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق، لينذر يوم التلاق، يوم هم بارزون، لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن استن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. Muna yi wa Allah godiya, Ubangiji mai rahma mai gafara. Muna roƙon Allah da ya gafarta mana. Muna salati ga annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata gare sa da alayensa da sahabansa da duk wanda ya bi tafarkinsa zuwa ranar kiyama. Kafin dai mu soma darasinmu, su masu ɗaukan wato karatunmu da na'uran ɗaukan maganganu da hotuna, shi wannan bawan Allah, wasu 'yan uwa suka sa su wannan aiki, su zagaya suna ɗaukan tafsirin wasu malamai. Daga nan suna zuwa wani wuri kuma can nisa, su je su ɗauki tafsirin wani malaminmu bayan sallar la'asar. To, shi suka dan kawo shakawa cewa wani lokaci muna jinkirin tashiwa. Za su tashi nan har can, sai su yi jinkiri kuma can, ba su iske farkon karatu daga can. To, idan mun dace da su mu yi shi awa 1, kamar yadda muka so manga zuwa ƙarfe 2 mun tashi. Wai idan su sun bar nan ƙarfe 2, za su iske farkon tafsiri can. Kuma daga nan ba zai yiwu su tashi ba mu tashi ba, ko su sayar da aiki ba mu tashi ba. Shi yasa shi dai mu mu yi haƙuri. Ko da ke asali haka muka dace, ƙarfe 2 muke tashiwa, amma lokaci ana iya tsallakewa. To shi yasa sun taimake mu kenan. Asali ma, wato, azumi bai taimaka wa mutum yawan magana. Shi yasa sun taimake mu kenan mu dan rage magana. Insha Allah zuwa ƙarfe 3 mun tashi bi iznillah. Allah na ce mana, kamar yadda dan ya karanta a cikin Suratul Ghafir, aya ta 10, Ubangiji Madauki Sarki yana cewa, "Innal ladina kafaru yunadawna lamaqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum iz tud'auna ila al-imani fatakfurun." Allah na gaya mana game da abin da zai faru a ranar ƙiyama, sha'anin arna, kahurai, waɗanda suka ƙi bin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ayoyin Ƙur'ani masu yawa suka koro rikicin da zai faru tsakaninsu. Thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd wa yal'anu ba'dukum ba'da, a cikin Suratul Ankabut. Suna cikin wuta, ko za kai su wuta ma, sun soma fada a tsakanin zallansu. A da can 'yan uwan juna ne, masoyan juna ne, ga na gaba ga na baya. Yanzu na baya ya lura cewa na gaba ya rude shi, ya bi da shi hanyar da ba shi ba ne, kuma bai da dalilin da zai sa ya tsira a gaban Allah cewa an rude ni ne, saboda shi ma Allah ya karrama shi da hankali da wayo da fahimta. Don da yawa sun saura inda suka saura, alhali sun san kan bata suke, saboda dan romon da ke wurin. Allah ya kiyaye. Akwai rikici tsakaninsu kamar yadda Alkur'ani ya koro ayoyi da yawa. Sashinsu za su rabu da sashin, su sine musu, su yi musu maganganu ba daɗi. Alhali kuwa a da can duniya ana yi ma juna maganganu na ban girma. Irin wannan darajawa da ban girma ya ƙare, saboda an iske abin da ya fi ƙarfin kowa. Allah ya ce, hushin nan da zai faru tsakanin zallansu, manya da kanana, kanana suna zagin manya, wanda ba taɓa yi ba, domin da nan duniya ne ba zai faru haka ba. Amma can kanana sun lura cewa ashe manyan sun rude su ne. To da haka hushin nan a tsakanin zallansu mai tsananin nan, sai Allah na gaya musu, hushin Allah a kanku a lokacin da ma kuke duniya ana muku maganan Allah ba ku ji, wannan hushin nan na Allah a kanku ya fi ƙarfi, ya fi tsanani da wanda kuke yi da juna a yau a cikin jahannama. Domin ayan nan tana gaya mana abin da zai faru a tsakaninsu na zagin juna da rashin jituwa da maganganun da zai nuna cewa sun rabu, kowa ya bi hanyarsa, amma dukansu a cikin wuta, Allah kiyaye. To hushin Allah ma a kansu yau duniya kafin su kai lahira, wannan ya fi tsanani, ya fi yawa da ainihin hushin da suka yi wato akan junansu ko game da junansu. Innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafurta, yunadawna, ana kiransu a ranar kiyama. Ka ji Larabci? Yunadawna, ana kiransu. Yunaduna, suna kira. Shi yasa mutum yi kuskure a cikin karantawa, fasara za lalace. Yunaduna, suna kira. Yunadawna, ana kiransu. Daga nan muna da yunadawna, kiransu ake yi, ba su ke kira ba. Don su ma suna da kiran da suke yi a wuta, ba shi kenan ba. Wannan aya tana nuna su ma ake kira. Yunadawna, ana kiransu, ana ce musu, lamaqtullahi, wallahi hushin Allah madauki sarki, akbar, ya fi girma, ya fi tsanani, min maktikum anfusakum, da ainihin hushin da kuka yi da junanku. Iz tud'auna ila al-iman, a lokacin da ake kiranku zuwa ga ku yi imani da Allah. Annabawa sun kawo sako daga Allah, ana kiranku zuwa ga ku yi imani da Allah. Fatakfurun, she kuna kahurta. Duk lokacin da aka kira ku zuwa ga Allah, she ku butulce ma Allah, ku yi rashin ji. Wannan abin da kuke yin nan, hushin Allah a kanku yana da yawa, yana da girma fiye da yadda kuka yi hushi da junanku a yau. Allah ya ce, suka ce ma Allah madauki sarki, yau sun imani da bai da amfani. Imani da ke da amfani shine mutum ya imani kafin ya bar duniya, mutum ya imani kafin a yi tashin kiyama.
Su lahira suka je suka yi imani. Kaman Fir'auna ne a lokacin da hushin Allah, khasara, jan kunne, azaba na Allah madauki sarki ya mamaye shi, ya ce shi ya yi imani, ba karɓa masa imaninsa ba. Waɗanda suka ce, ji Alkur'ani, qalu, suka ce, rabbana, ya Ubangijinmu, amattana thnataini, ka matar da mu, bi ma'ana ka kashe mu sau biyu, ka karɓi rayukanmu sau biyu, bi ma'ana ka bar mu yi rayuwar rashin imani, wato rashin rai, bi ma'ana mun rayu rayuwar barzakhi sau biyu. Sa'an nan kuma ka kuma rayar da mu sau biyu, ka matar da mu sau biyu, ka rayar da mu sau biyu. Matarwa sau biyu shine a da can mu duka ba mu nan, shi Allah ya kawo mu. Lokacin da ba mu nan nan muna cikin halin wato mutuwa, bi ma'ana ba mu na farko kenan. Sa'an nan za mu rayu mu kuma mutu, wato mutuwa na biyu kenan. Na farko ba mu, mun zo muka kuma koma, yanzu za mu sake dawowa, wannan ba mutuwa bayansa, ko rayuwa mai kyau ko mara kyau, amma ba mutuwa. Suka ce, ya Allah, ka matar da mu sau biyu, da can ba mu nan ka kawo mu, ka kuma anshi rayukanmu, mutuwa na biyu kenan, sannan yanzu ka tada mu. Wa ahyaitana ithnatayn, kuma ka rayar da mu sau biyu. Rayuwa na farko shine ba mu nan ka kawo mu, muka kuma mutu, ko ka matar da mu ka tashe mu don hisabi a ranar kiyama. Bi ma'ana sun yarda da haka. A cikin wannan tafiya mai tsawo ba mu nan muka zo, muka koma, muka kuma komo. Wannan rayuwar nan mai tsawon nan mun ɗau darasi, mun samu karatu, shine fa'tarafna bi dhunubina, mun yadda da zunubanmu, mun yadda mun yi laifi. To mutum na cikin kurkuku yana cewa ya yadda ya yi laifi, wannan zai sa a fidda shi? Fa'tarafna bi dhunubina, ya Allah mun yadda, mun sallama mun yi laifi. Fahal ila khuruji min sabil, shin zuwa ga fita akwai hanya? Akwai hanyar fita? In ji malamin tafsiri, malam ya ce sun san su bincikensu ba hanya, amma mai halittan abin ko yana da inda ake dannewa ko akwai wani ƙofa da su ba san shi ba, amma su sun san a kansu rufe yake, an rufe kansu, an seal, ba wurin bi. Fahal ila khuruji min sabil, shin ya Allah madauki sarki akwai hanyar fita? Akwai zuwa ga a same mu waje, hanya da za nuna mana inda za mu bi mu fita? Manansa za su nima hanyar fita daga jahannama wanda ke babu hanya. Wanda zai ba su hanya shi bai dai haka ba, subhanahu ta'ala. Mana ya kawo ayan da ke ƙarfafa a da can ba mu nan muna cikin halin mutuwa, sannan aka halice mu. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum. Na'am, a cikin suratul Baqara. Ta yaya ko ta kaka za ku kahurta da Allah madauki sarki, alhali shine Allah wanda yake a da can ba ku nan, kuna cikin halin mutuwa, halin babu, fa ahyaku, shi ya rayar da ku, ya samar da ku, kuka zo duniya rayayyu. Sa'an nan thumma yumitukum, sa'an nan ya kashe ku ko ya matar da ku. Wannan ni da ke muke jira kenan a yau, don muna cikin halin fa ahyaku, mun bar can kuntum amwatan, mun kasance matattu, mun wuce wurin yanzu ni da kai. Fa ahyakum muke cikin yanzu muna jira thumma yumitukum, sa'an nan kuma bayan shi thumma yuhyikum, daraja daraja, thumma ilaihi turja'un, sa'an nan zuwa gare shi ne za a mayar da ku Kowa ya je ya report kansa wurin. Allah ka yassare mana waɗannan masaukaiyan dukansu har ƙarshe mu sauka aljanna da rahmanka da jin kai gare ka, ya Allah madauki sarki. Allah ya ce abin da ya same su nan na shigar da su wuta ba hanyar fita, zalikum, wannan abin da suke ciki, sababinsa shine bi annahu, bima sababin shine yanda sha'ani yake, idza du'iya Allahu wahda, sun kasance a cikin halin rayuwa ta duniya, idan an ambace Allah madauki sarki, idan an kadaita Allah da bauta, kafartum, she ku ku kahurta da wannan. Ku da kuke cikin wuta a yau, ku kahurta da kadaitan Allah da bauta, ba ku yarda da haka. Waɗanda suke yi wannan kuna gan su wawaye ne. To yau Allah ya nuna muku su ba wawaye ba ne, ku ne wawaye. An sa ku kurkuku ba hanyar fita. Kun kasance idza du'iya Allah wahdahu kafartum, idan an kira Allah kadai da bauta, aka kadaita shi da bauta subhanahu wataala, she ku ku kahurta da wannan, ba za ku yarda ba. Amma wa in yushrak bihi, idan an yi shirka da Allah, idan an hada Allah da wani a cikin bauta, tu'minu, she ku yi imani da wannan, kamar wannan daidai ne. Allah ba shi kire ba ne, akwai abubuwan bauta kuma bayan Allah. Abubuwan bautan nan sun taimaka maka ka kai a gaban Allah salama salama, in ji su, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Allah ya ce fal hukmu, hukunci a yau, hukunci, duk nau'in hukunci, lillah, ma Allah ne kadai, bi ma'ana mallakan Allah ne, shi ke da ikon hukunci. Babu wani hukunci ba Allah zai yi shi ba subhanahu wataala. Allah kadai subhanahu wataala yake da hukunci a yau. Ko kuwa kun riga kun tone shi subhanahu wataala. Allah wanda yake al'ali maɗaukaki, al-kabir mai girma. Al'ali maɗaukaki ma'anansa baka da wani ko baku da wanda ya fi ɗaukaka da Allah madauki sarki zai hana Allah yin abin da yake so game da ku. Alkabir, ba ku da mai girma da zai zo a gaban Allah ya fi Allah girma, Allah ya bar abin da zai aikata game da ku. Bi ma'ana Allah shine maɗaukaki, shine mai girma, kuma ku kun tabe a lokacin da kuka saba masa, domin wani ya yi kadan da ya ce masa Allah mu ba mu yarda ba, kada a yi musu haka. Allah ya ce ga daga cikin sifofina, huwa alladhi yurikum ayati, shine Allah wanda yake yana nuna muku ayoyinsa alkauniya, ayoyinsa irin girgije, hadiri da walkiya da su arado saukansu da sauransu. Ayoyin Allah ne madauki sarki, shi yana nuna muku su waɗannan ayoyin saboda ku karu imani, ku sallama masa cewa shi ne mahalici kuma shi kadai ya cancanta da bauta. Wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa, kuma yana saukar muku daga sama arzikinku ko ku arziki, bi ma'ana dalilin arziki daga sama ne. Allah ke saukar da dalilin arziki daga sama. Allah ya ce wa ma yatadhakkaru illa man yunib, babu ana gargaɗi ko ana a gargadu, a samu gargaduwa da abin da ake faɗin ga fashe da mutane masu tsoron Allah, masu mai da al'amura zuwa ga Allah, masu koma zuwa ga Allah da tuba yau da kullum. Su ne waɗanda suke samu wa'azi da gargaɗi su amfanar da rayukansu idan Allah ya ambaci wato ayoyinsa na halittunsa, ayoyinsa na littattafansa. Masu tsoron Allah, masu komawa zuwa ga Allah da tuba yau da kullum, Allah ya samu na cikinsu. Su ke samun amfanin gargaɗin da Allah yake mana yau da kullum game da ayoyinsa na halitta da ayoyinsa na shari'a. Allah ya ce fad'ullaha mukhlisina lahu din, kaman abin da ya same su nan kada ya same ku, don haka ku ku roki Allah, Ku bauta wa Allah mukhlisina lahu din, kuna masu kyautata masa, masu yi masa bauta na ikhlasi don neman yardansa. Na'am, ku kadaita sa da bauta subhanahu wataala, kuna masu bautansa, kuna masu kyautata masa addini. Walau karihal kafirun, ko da kafurai ba su yadda da haka ba, bi ma'ana ba su yadda ku bauta wa Allah ba, ba su yadda ku sallama ma Allah ba, ku kada ku ji da kowa, ku ji da kawunanku, ku ji da sha'aninku, saboda ku za a yi muku tambaya, ba za a yi muku tambaya, wato ba za a yi musu tambaya game da ku ba, za a yi muku tambaya ne a yi musu su ma nasu tambaya. Na'am, don wanda za a yi masa tambayan wani, ba shi mai shi ya saurare shi ba. To waɗancan arnan da suke ƙoƙari su hana mu musulunci, su hana mu addininmu, su nisantar da mu daga addininmu, ba za a tambaye mu, wato ba za a tambaye su game da mu ba. Shi yasa mu bar su, mu ji da kanmu, mu gyara kanmu da kanmu, don mu za a tambaya game da addininmu, ya muka bauta wa Allah, kamar yadda su ma za a tambaye su game da yadda suka bauta wa Allah madauki sarki. Allah ya ce, rafi'ud darajat. Rafi'ud darajat, mai ɗaukaka mutane da darajoji, imana mai kara mutane daraja. Darajat a nan darajoji na farkon su ne abin darajoji a cikin karuwa a sha'anin Allah madauki sarki. Na'am. She ka iske wasu bayin Allah, kamar yadda hadisai suka faɗa, darajarsu a wurin Allah watakila ya fi wanda ke kake tsammani shi ke da babban daraja a wurin Allah. Huwa a'lamu biman ittaqa. Shi ya san wane ne ya fi tsoron Allah a cikinmu, ya dace a daraja masa, a kara masa darajoji a wurin Allah. Sa'an nan rafi'ud darajat a cikin rayuwarmu ta duniya yana ɗaukaka mutane don jarabta, domin duk abin da aka ba mu duniya da hani ma jarabta ne na Allah madauki sarki, saboda mu yi ma wato jarabtun Allah ko kuwa baiwa na Allah madauki sarki, har da hani ma kyakkyawan mu'amala, irin mu'amala mai imani, saboda mu ribance an ba mu ne, mu ribance ko an hana mu ne. Domin an hana, mun san za mu samu da izinin Allah. Amma lokacin da kake jin an hana kan nan, ya kamata ka yi ma wannan sha'ani kyakkyawan mu'amala ta imani, saboda ka ribanci wannan jarabta ta Allah ya hana ka. Bi ma'ana ya hana ka abin da kake so a ranar nan ko abin da kake so a lokacin nan, she ka kyautata mu'amalan wannan jarabtar nan da ainihin mai da lamari zuwa ga Allah madauki sarki, da imani da Allah madauki sarki. She ka ribanci an hana ka, ka ribanci an baka. Ka samu, za ka ribance shi da godiya, ka mai da al'amari zuwa ga Allah madauki sarki cewa shi ne wanda ya baka subhanahu wataala. Dabarunka da kai kawonka da ya so ba su yi amfani ba, amma shi ya albarkace su, shi ya hada kokarinka da dabaranka da hikimanka da ainihin nasara, shi ka samu abin da baka ma tsammani ba, mutane ma ba su tsammani ba. Irin ƙoƙarin da ka yi an taba yi ba samu ba, domin Allah shi ne mai rabawa, she bai ba su ba ko bai ba su irin abin da ya baka ba, saboda su da kai duka abin jarabta ne, da kowa da kowa duka abin jarabta ne. Ko menene ya same ka ko ka samu a rayuwa ta duniya, Allah ya jarabce ka ne. She ka yi ma wannan abu mu'amalan imani, she ka ribance shi. Ka samu, baka samu ba, ke da ke ka samu Allah. Ko da yaushe ka samu Allah, to ka dace. Kada ka yadda idan jarabta ta faru ka rasa Allah. In ka rasa Allah, wa ka samu? Faman wajada Allah famadha faqad, wa man faqada Allah famadha wajad. Duk wanda ya samu Allah, to me ya rasa? Baka rasa kowa ba, baka rasa komai ba, matukan kana da Allah. Amma idan mutum ya rasa Allah subhanahu wa ta'ala, me ya samu? Na'am. Isa muka yi ganin arnan ga suna da abin da Allah ya ba su, amma ban tausayi sha'aninsu so da yawa.
Na'am, sai gan babban mutum mai ilimi, mai arziki, mai daraja, yana irin abin da yake yi na ban dariya, na rashin mutunci. Allah ya kiyaye. Allah ya gyara mana. Allah na cewa rafi'ud darajat, mai ɗaukakan bayinsa da darajoji. Darajoji a tsakaninmu da Allah, darajoji a cikin rayuwarmu ta duniya, Allah ke yi. Na'am. Domin Allah madauki sarki shi ke bayar da komai da komai, komai kankanci abu. Shi yasa malamai suna ce mana, ko pin kake nema ka roki Allah. Ka roki Allah ya baka, ka roki Allah ka samu, ka roki Allah ya maka amfani. Kana neman mai yawa, mai wuyan samu in ji ka, ka roki Allah. Wanda ba shi da wuya ma ka roki Allah. Bi ma'ana sha'ani ke kasance kai kana dogara ga Allah, kana kira Allah ne yau da kullum. Kada ka mai da wani buƙata cewa wanga bai da wahala, ba shi na faɗi ma Allah komai ba na samu. A'a. Don buƙatar da ka tashi nema, ka ribance shi da ainihin mai da shi zuwa ga Allah, da ainihin addu'a, ka samu ladan addu'a, ka samu ka bauta wa Allah da addu'a. Allah ka iya mana. A cikin suratul Safat, Allah na cewa, "Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum." Wannan maganan mala'iku kenan. Wai kowanne ɗayan mu face da mai shi yana da wani matsayi sananne. Kamar yadda yake faruwa ta duniya, rayuwar mu ta duniya, wani bukatanka in ka so wani ya saya maka, ka san wanda za ka kai. Wani buƙata ka san wanga bai zuwa wurin. Wani wuri kuma sai ka kai shi, shi da bai je can ba. Na'am, saboda ka san da can ne shi da kanshi bai da ya tafi wurin, don ya san wannan wuri ya fi ƙarfin shi, bai zuwa. Shi an bi kan wani za a iya a tafi wurin da ainihin wato wanda zai raka ka, ya taimaka maka a cikin neman biyan buƙata. Haka nan ne su mala'iku, kowa da irin darajar da Allah ya masa, alhali kuwa dukkan su mala'iku ne. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Amma shugabansu shine mala'ika Jibril, wanda yake yafi dukkan su gaba ɗaya. Amma kowa da nashi aikin da aka raba masa. Ashe ma'anarsa akwai mala'iku waɗanda suke su ma ga su da daraja, amma ba za su kai can, kamar da ma in ji a hadisi Isra wal Mi'raj, mala'ika Jibril yana rake Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kai Annabi sallallahu alaihi wasallam can sama ta bakwai, da ya kai wani wuri ya saya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Bismillah, mu tafi." Ya ce, "Ni last stop na kenan, na wuce nan na ƙone." Na babban su kenan fa, amma shi ma yana da ƙarshen sa. Sai Allah yana cewa a cikin suratul Safat, "Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum." Babu ɗaya a cikin mu face da mai shi yana da matsayi sananne, ko ya san matsayin kansa. Daga nan shi Allah ya ce, "Rafi'ud darajat," mai ɗaukaka darajoji. Darajoji a tsakaninmu da Allah game da sha'anin addini, wanda yake ni da kai ba mu san wane ne wato mai daraja ko kuwa mafiya daraja a wurin Allah a cikinmu ba. Wane ne ya fi mu tsoron Allah ba mu sani ba. To Allah ya ce, "Ni ke daga mutane a cikin daraja, ni ke ɗaukaka ku a cikin darajoji." Ashe ma'anansa zai yiwu kana tsammani Allah ya sa, kana tsammani kasa kake, darajanka da saura, ashe kai babba ne a wurin Allah. Ai wannan shine alkhairi. Wancan bai da kyau. Shine mutum ya yi tsammani shi babba ne a wurin Allah, shi ya kai wurin Allah shi ba kowa ba ne. Kamar da hadisi ya ce, wani mutum ya zo a duniya, mu mun ce masa babba ne, a lahira nauyinsa a wurin Allah bai kai fikin sauro ba. Fikin sauro guda. Mutumin nan shi bai kai haka nauyi a wurin Allah ba. Amma nan muna salutinsa. Na'am. Balle in ji daga cikin alamun tashin kiyama, manyan mutane a wurin Allah waɗanda ake gansu salihai ne, masu faɗin gaskiya, masu tsoron Allah, Su ne ake kaskantar da su, shi a cika kurkuku da su. Yau abin da ke faruwa kenan ƙasar Larabawa, ya fara ba yau ba. Ai kuma alamun tashin kiyama sun soma ba yau ba. Don innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban. Sai muna gan kamar har wa yau da sauran lokaci. Allah na gan sun kare. Bi ma'ana lokaci abin da ya rage bashi. Inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ce mana, "Bu'istu was-sa'atu kahataini," an aiko ni da annabci, da zuwa na da annabci da tashin kiyama kamar haka suke. Bi ma'ana zuwa na da annabci, bayan shi ba abin da ake jira shi da tashin kiyama. To amma ga shi nan, tun lokacin da manzo Allah ya koma lahira har wa yau, wani shi ce a shi ne har yau bai tashin kiyama. Na'am, mai tsawon nan guntu ne, gajere ne, bai da yawa, bai da yawa. Amma ke da kanka za ka lura cikin rayuwar kana ganin lokaci na tafiya, yana tafiya sosai, kuma yana da ban tsoro. Har da mu ƙananan ga muna gan tafiyar lokaci. Mu shekaran ya muka fito makaranta muka zo, yau shekara nawa? Daga 98 zuwa yau shekara nawa? Wajajen 24, 25 years. Ka gane, kuma muna gan shekaran yanga 20 something years. Na'am, 98. To, 20 years cikin rayuwanka me ya rage maka? Kuma 20 years nan ɓangaren kurciyanka kenan fo. Yanzu rauni ake yi yanzu. Wato shekaru masu tsada a cikin rayuwarmu. Bayan ka dan karantu, ka samu karatu kaɗan, za ka yi aikin Allah. To, she shekara 20 sun fita cikin rayuwanka, me ya rage? Don kurciyanka kenan. Don kafi haka shekara gan ba mu gama karatu ba, to kun gama karatu, bayan shi ma shekara 20 da baya. Yasa lokaci yana sauri sosai, yana sauri sosai. Allah dai ya sa wato alkhairi gare mu. Da saurin lokaci alkhairi ne gare mu, Allah ya sa. Allah ya ce rafi'u darajat, mai ɗaukaka bayinsa darajoji, martaba su a wajensa, martaba su a cikin rayuwa ta duniya. Na'am, ana nan da can shi ba kowa ba ne, yau shi babba ne. Ana nan kuma shi babban nan shiru, bai mutu ba, yana nan. Sha'ani ne na Allah madauki sarki. Yasa ko menene ya zo shi ka sallama ma Allah, ka yi haƙuri, ka mai da shi abin bauta ma Allah, abin neman yardan Allah da shi. In an ɗaukaka darajanka, shi ka yaba ma Allah, ka gode masa. Ana nan ka dawo kasa, har wa yau ka hakura, ka bar ma Allah. Linanzura kaifa ta'malun. Allah ya ce zul arsh, ma'abocin al'arshi, mai mallakan al'arshi, Ubangiji mai al'arshi, mai mallakan al'arshi. Al'arshi, in ji malamai, in ji hadisi ma, babu tsaran al'arshi a cikin halittun Allah. Bi ma'ana babu daga cikin halittun Allah, babu halittan da ya kai al'arshin Allah girma. A hadisi, wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, in ji aya, kujeransa, in ji Allah, ya yalwaci sammai da kasa. Bi ma'ana ya fi faɗin sammai da kasa, kujeran Allah. Wanda yake a hadisi, kujeran nan in an dora shi ko an jefa shi a cikin al'arshi, za a yi yawon neman shi, kujeran nan. Na ƙwaya ne kankani, wato kursi yake a matsayin al'arshi, za a neme shi ina yake? A cikin al'arshi. Na'am. Allah ya ce, yulqi ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadi liyunzira yawmat talaq. Kan wannan ɓangaren aya, ƙarshen ayan ga, kakanmu, babanmu Sheikh Abubakar Gumi, ka karanta tafsirinsa, ya yi wani fasara mai kyau. Fasara shi duka mai kyau ne, shakka babu. Amma kaga wani fasara watakila za ka same shi cikin wani littafi ba, sai ka same shi ka gamsu da shi a littafin gida, She kana ka ji daɗi haka cewa mu muna da malamai. Kagan tafsiri so da yawa, in kagan wani malami ya kebe kansa da wani tafsiri, fasaran aya, sauran ba su fade shi ba, ya yarda da kanshi ne. Amma ka kai kai kaɗan, dole ka yi fasaran wanda aka taɓa yi, ce da karin bayani. Amma ke ka kebe hadi, wato aya ko bangaren aya, kana da fasaranka. Ka karanta ayan ga cikin tafsirin Malam Shabakar Gumi, zai ce maka wai shi yana gani. Na kagan mutum ya kai a cikin malanta yana cewa cikin tafsiri ko hadisi, "Ni ina gani." To, masha Allah, mu ma mun ji daɗi muna da malam a cikin, ba Larabawa kaɗai ba ne, mu muna da manyan malamai. Shi kebe wato fasaran ayan ga da nashi fasara. Ina fatan yi a duba me ya faɗa. Abin da ya ce, yulkin ruha, Allah shine wanda ke jefar da ruhi. Asalin ma'anan aya kenan, ba maganar shi nake koro ba. Allah shine wanda ke jefar da ruhi. Na'am, ruhi zai yi mala'ika ne, ruhi zai yi rai, rayin ga min amrihi, daga umarninsa subhanahu wata'ala, ala man yasha'u min ibadi, akan wanda ya gan dama a cikin bayinsa. Saboda me shi ya tashi da wani aiki shine liyunzira yawmat talaq, saboda yayi gargadi game da ranan haduwa, ranan saduwa, ranan hisabi. Ranan da ji malam nan ya ce azzalimi da wanda aka zalimta sun hadu, ya doji shi nan duniya, amma lahira sun gamu. Akwai wani yanzu aka zalimi yana wahala, bai so wani ya meet shi. In an meet shi ya yi masa wiper, mun gamu daga baya. An call bai doka. Wani ma saboda wani daraga, wani rashin adalci, wani rashin gaskiya, ya cire chip shi ya yar saboda kana call shi. To, yawmat talaq, ranan haduwa, kowa ya hadu da dan'uwansa. Na'am, wani zai rashin imani, shi ce, "Ina za ka gani lahira?" Shi kana tsammanin lahira duniya ne, ke ina za ka gani? Mutane sun yawa, ke ba za ka gani ba. Yasa in ka ce mishi ka bar shi da Allah, shi ya ji daɗi cewa ke ka gani lahira, balle ka ke ni wurin Allah. Shi ma gwargwadon imani shi kenan. Ya yarda ko akwai Allah, amma fahimtar shi an yawa lahira, kamar da wasu ke faɗi, wai Allah aiki ya masa yawa, saboda ba san wane ne Allah ba. A hadisi, wai ranar hisabi, yinin nan ba zai rabu biyu ba, bi ma'ana a yaren duniya mu ce ba za a buga 12 ba, kana hutawa aljanna, an gama hisabi. Hadisi bai nuna lokacin da za su ba, amma ba a buga 12 kana hutawa a cikin aljanna. Allah ya sa su ma waɗancan sun tafi can. Wato ana mana fassaran Allah mai saurin hisabi ne, kamar da ayoyi za su koro. Ya ce ranan ba zai rabu wato biyu ba, ba zai kai tsakiya ba, ba za a buga 12 ba, ranan ba za ta tsaya wato daidai sama ba. Wanda yake a hadisi za a sauƙaƙe mana ranan nan ya zo da sauƙi fiye da ranan da ka sani. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'udun. Rana daya kaman shekara 1000 a lissafinku a ranar kiyama. Wannan kan arna ne fa. Ba za, wato bayan ranar tashin kiyama, an yi tashin kiyama, an yi hisabi, ko ko za a yi hisabi shekara 1000 sannan ka shiga aljanna. A'a, ba kai ba ne. Su za su gan shi hakan nan, su arna, saboda tsananin wahala, saboda tsananin rikici. Amma in ji hadisi, hisabi, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Da ni da kai, insha Allah, da za yi mana hisabi mai sauki. Ba wai ba za a buga 12 ba, kana ba wai an gama ba, ka riga ka shiga, kana kailula. Haka hadisi ce, wa hum yakilun. Kailula wani kwana na hutu, an dai dame ka, kaga shi sa zaka dan huta, sannan ka tashi leke-leke me aka bar maka a cikin aljanna. Allah ya sa. Malam ya ce, yulqir ruha, wai Allah shine wanda ke jefar da ruhi. Ruhin ga ba zuwa wani annabi ba, don wadancan malamai suka fasarta shi Cewa zuwa ga wato annabawa, manzanni, ruhin wahayi, ruhin wahayi, wannan fasara yawa. Ka gane, ruhin wahayi haka suka ce mishi. Domin wahayi yana gudana a gangan jikin mutum kamar rai. Wanda wahayi bai kai gare shi ba kamar matacce ne. In wahayi ya kai gare shi, ni da kai wahayi ya kai gare mu, ga abin da Allah ya fada, she mu rayu. Kafi haka muna matattu. Wanda bai ji wahayin Allah ba, ba kawo mishi saƙon Allah ba, yana nan kamar matacce. Shi aka ce ma wato wahayin na a nan ar-ruh. Amma malam ya ce ba annabawa ba ne. In ka karanta tafsiri da yawa, gwargwadon wannan ne karanta, suna cewa manzanni, manzanni. Allah ke jefar da ruhi daga al'amarinsa, ala man yasha'u min ibadi, akan wato wanda ya gan dama, wanda ya so daga bayinsa, saboda mai shi ya yi gargaɗi game da ranar haɗuwa, ranar saduwa. Shi suka ce annabawa ko manzanni, kamar da aya ta ce. Wasu ma sun kafa wannan dalili akan maganansu, akan fasarar sun ga Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shi ya fi sani ko shi ya san inda yake dora wato annabcinsa ko manzancinsa. Bi ma'ana shi ya san wanda yake ba. Mu ma mu da zabi, ba mu ce Allah ga wani mutum fa salihi ne, cikin masallaci yake kwana, a bashi manzanci. A'a, Allah shi ya san wa ya cancanta da wannan matsayi. Amma Malam Shabakar Gumi, Allah ji kansa, shi ya ce yulqir ruha, na'am, yana jefar da ruhi, wahayi, karatu. Amma wahayi a nan ana nufi da shi karatu da ainihin shiri na ilimi da kwazo wanda zai taimaka ma bawan Allah ya rayar da addinin Allah, kamar yadda hadisi ya faɗa, akan kowane shekara 100 Allah na aiko da wanda zai jaddada ma bayin Allah addininsu. Wai da su ake, ba annabawa ba ne, ba manzanni ba ne. Wato shi yana nufi irin kamar su Shehul Islam bin Taimiyya, irin su Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, manyan-manyan malamai waɗanda malamanmu suna lissafta su tare da waɗanda suka jaddada mana addini. In addini ya yi sanyi, sai su zo su jaddada. Manyan malamanmu na Ghana, kamar da zamanin da yayinninmu, ubanninmu suna kira sunan wasu manyan malamai kamar su Malam Hamza da makamantansu. Yau muna kira su Sheikh Umar da makamantansu, su Sheikh Taufik, mujaddadi ne ko kuma mujaddidi ne na ainihin gurgudun al'umman da Allah ya dora masa. To amma shi malam na cewa Allah zai jefa mai shi wannan ruhi, wannan karatu, wannan kwarjini, wannan shiri, na'am, wanda zai taimake shi ya yi ma Allah aiki. Shi yasa ya keɓe kansa da wannan fasara. Ni abin da ya min kyau kenan. Ka karanta, wato mu almajirai mu koma ga fasarar ayan nan a cikin wasu littattafai na tafsiri. Sa'annan ka zo ka karanta na Sheikh Abubakar Gumi, ka gan kamar ya keɓe kansa wurin. Wurin man da zai faɗi shi ce ni ina gani. To wannan ni ya min kyau. Domin kamar ni ban ce kamar, amma ni ina ganin game da ayan ga fasaranta. Shi din nakala muku fasaran malamai. Amma irin su wato manyanmu a fagen karatu ya isa ya ce ni ina gani. Bayan ya karanci fasaran sauran, sai ya bar shi ya kawo nashi. Ka gani? Domin su haka sun fi ƙarfi, suna nakala fasaran sauran malamai kadai, cewa malam ya ce, malam ya ce, wani ya ce. Na'am, akwai ran da shi ma zai ce ni man na cewa. Na'am. Allah ya ji kansu, Allah ya ji kansu. Muna batun tarjaman Qur'ani zuwa ga yarenmu. Kana ganin malam, masha Allah, tabarakallah. Ai Rabitatul Alam Islami suka endorse fasaransa, tafsirin malam. Aka ba Mujamma Malik Fahad na Madina, aka translate shi. Shi yasa ya bi channel mai ƙarfi, zai saura hal abada da izinin Allah. Wato sponsorship Malik Fahad, kuma zamaninsa aka yi. Ana koro cewa malam ya wallafi wannan littafi na fasaran Qur'ani zuwa Hausa shekara 7. Shi ne mai wallafan littafin nan, amma da taimakon wasu malamai. Shakka babu irin aiki haka, sai ka shawarci wasu malamai. Na'am, amma shi ke da littafinsa, shekara 7 ya wallafi wannan littafi.
She aka yada littafin nan. A cikin karance-karance shi aka gan cewa wangan littafin ya kamata ya shiga duniya, kasan Hausa, duk inda aka yi Hausa ya kamata littafin ya tafi. To she aka shawarci wato sarki can da malamai, shikenan aka sa kwamitin da za su karanta littafin nan, waɗanda suka san Hausa, waɗanda suka san Hausa suka karanci littafin nan, sun san Hausa, sun san Larabci, she suka tabbatar, suka karfafa cewa aikin ya kamata a yi, cewa a print littafin nan zuwa ga al'umma. Shi yasa yana da copies da yawa har yau har gobe ana bayarwa, wato fi sabilillah. In ka je Mujamma Malik Fahad na Madina, in ka ce kana neman copy Hausa, an kawo maka shi. Na? To, malam wai ya ɗauko wasu ba ma Madina ba, daga Riyadh. Bi ma'ana sun fita Madina sun je Riyadh, ana rabawa duk duniya. To kagan irin aiki haka, in kai baka iya kayi irinsa ba, ke kai naka gwargwado. Amma abin da ke wajibi shine manyan nan, sai ka yaba masa aikin, ka roka masa Allah, wato ka bayyanar da muhimmancin aikin nasa ma al'umma gwargwado. Ka faɗi baka faɗi ba, ya riga ya shiga. Amma faɗinka ya taimake ka, ke ma ka shiga wato lemansa wata rana a ranar kiyama, cewa wato almar'u ma'a man ahab, in ji hadisi, mutum zai kasance tare da wanda ya kaunace shi, wanda aikinsa ya maka kyau, aikin Allah. In za ku shiga aljanna, kun hadu ku shiga aljanna. Shigan aikinka bai kai ba, baka qualify ba, amma kaunan da kake musu, shi a daraja ka, na a martaba ka, ka bi su ku shiga, ko da yake masaukayen ku daban-daban ne, amma ka raka manya, shakka babu. Allah ya ji kamalan. Allah ya ce, yawma hum barizun. A ya ce, liyunzira yawmat talaq, saboda mai gargadi ya yi gargadi game da ranan haduwa, ranan saduwa, ranan da kowa zai sadu da dan'uwansa, ko kana so ko baka so. Duniyar muke dodge mutane, lahira ba dodging kowa, an hadu da kowa, ranan haduwa. Mana ya ce, azzalimi da wanda aka zalimta dukansu sun hadu a ranan nan. Allah ya ce, ranan nan daga farkonsa shine yawmahum barizun, ranan nan da za a fitar da su daga wuraren kwanciyarsu na kabari. La yakhfa ala Allahi minhum shay, komai game da su bai boyu ga Allah ba. Bi ma'ana Allah sananne ne game da duk sha'aninmu. La yakhfa ala Allahi minhum shay. Na'am, wani abu game da sha'aninsu ba zai boyu ma Allah ba. Allah ya san komai game da mu. Ma'anansa bai masa ƙarya, subhanahu wa ta'ala. Sai da ka yi ma kanka ƙarya, in ka kai wurin ka gane ƙaryanka bai je ko ina ba. Judges duniya aka yi musu ƙarya, su ma suna mana ƙarya. Na Allah, a gaban Allah ba ƙarya, ba yi ma Allah ƙarya, subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce, zai ce mana a ranar nan, limanil mulkul yau, wa ke da mulki a yau? An yi mulki, an yi mulki, amma mulki mai ma'ana na yau da kullum, wa ke da shi? Wa ke da mallakan mulki? Wa ke da ikon mulki? Wane ne mulkinsa ke da wanzuwa, yana nan yau da kullum? Na'am, lillahi alwahid alqahhar. Jawabi kenan. Malamai tafsiri suka ce, lokacin da ake mana wannan tambaya, limanil mulkul yau, an tashe mu fa, kuma za mu ji tambayan limanil mulkul yau, amma ba mu yi mu yi jawabi. Kamar misali sanannen gidajenmu, kai da baba, baba ya maka wani tambaya, ka san jawabi amma ba faɗi. Walillahi almasalul a'la. Don faɗin jawabi to wani fada ne. An yi maka wani tambaya, baba zai maka wani tambaya, kana da jawabinsa amma shiru za ka yi, kana ladabi, tabarru. Sai malam ya ce, Allah ba zai tambaye kansa da kansa ba mu nan ba, bayan ya tashe mu uratan hufatan gurlan buhma, in ji hadisi. Huntu, ba hula, ba wando. In an ce ba wando, ba batun hula kuma, ba riga ma, ba batun hula kuma.
Domin mutum ya sa hula bai sa riga ba, bai da lafiya. Balle ya sa hula bai sa wando ba, to shi ba mu san me za ce masa ba. Amma wai duka su ba su nan, takalmi ba shi. Nana Aisha ta ce manzo sallallahu alaihi wasallam, "Ar-rijalu wan nisa yanzuru ba'dhum ila ba'd." Maza da mata suna kallon juna huntu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Al-amru ashaddu min an yahummahum dhalik." Ranan nan sananinsa ba batun huntu ake yi ba. Kai baka san kana sai huntu ba, baka ma san wannan sai huntu ba, ba wannan ya dame ka ba. Akwai misalai sa duniya, idan rikici ya yi sanani, wani malam Bahaushe yana wai irin kusafen wajen nan, kai kana wanka, shi maciji ya shigo, shi ka ce ni ustaz ne, shi yasa da haka shi har da rawani zan fito. Bi ma'ana maciji ya bi ka kusfa, kai kana jira shi ka sa wando, ka sa riga har da rawani, don ba taba ganka ba da rawani ba. Ai ranan su mutane za su san kana guntu ba kai ba, saboda rikici, maciji ma kenan. Akwai abin a cikin kan Facebook ana gwada wani limam yana ba da sallah, ko ina maki ya biyo, mutum ya biyo, zai buge shi. Kai, ai na sha faɗi, na ce wanda shari'a ya karantar, idan kuna sallah ko yanzu haka muna zaune, maciji ya shigo nan, nan muke bi mu duka har da liman. Imani kenan. Amma a gamu da wato macijin ba shi ne wato imani ba. Shi da watakila kana da wani dabara na tudu, ban san wannan ba. Amma daga imani ka gudu. Wani ce na saura kai cikin sallah, imani ne, maciji bai zai mini. Wallahi ba imani. Imani shine ka gudu. Ba zaman lafiya, ba sallah tukuna, shi ne daga baya. She suna sallah, shi wannan mutum ko ina ya biyo, kamar wuri ne budedde, shi ya zo zai buge shi, liman ya tuma, kamar ya tun shiri, kamar yana gan shi, ya bar sallah ya gudu. Shi yes, wanga imani kenan. Amma ya saya, wallahi na sai gaban Allah ne. To Allah kuwa ya jarabce ka, shi mutumin nan, makiyin nan, da Allah ya so bai zo ba, da Allah ya so ba zai kai gare ka ba. To shi Allah ya bashi dama ne kai gare ka, shi ki ka saura ya kashe ka sannan? A ba ka ki ba. Allah ya ce, "Lillahi al-wahid al-qahhar." Malamai suka ce, muna nan da ranmu za a yi mana wannan tambaya, "Limanil mulkul yawm?" Wa ke da mulki a yau? Mu ya kamata mu yi jawabi don mu ake tambaya, amma don matsayin nan daban ne, domin kurjinin matsayin, ban tsoron matsayin nan, ba wanda zai yi jawabi. Shi Allah ya ma kansa jawabi, "Lillahi al-wahid al-qahhar." Wato mulkin nan na Allah ne subhanahu wa ta'ala, makaɗaici, al-qahhar, mai tilastawa. Mai tilastawa daga cikin sifofin Allah madauki sarki, ya sa bayinsa yana faruwa tare da su ababen da ba su so, kuma Allah ya riga ya kaddara su, ba sake su, kuma dole ka yi haka, dole su bi kanka. Akwai ababen da suke faruwa cikin rayuwar mutum bai so, da yana da iko shi ya canza su, bai iya canza su saboda Allah da ya halice shi, ƙahariyar shi kenan, tilasta, mai tilasta mutum ya faru tare da shi abin da ko bai so ba. Allah ya ce, "Al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat." A ranan nan, ranan hisabi, ake saka wa kowa, kowace rai game da abin da ta aikata. Ma'anansa, idan alkhairi ne zai iska alkhairi, idan ba haka ba ne zai iske ba daɗi. Allah ya ce, "La zulmal yawm," babu zalunci a yau. Kuma la zulmal yawm bai nuna cewa an taba zalunci, sai dai wasu ba Allah ba. Domin da maganan ni da kai ne, yau ba zalunci, a ashe da kana zalunci kenan. Wannan sha'anin mutane ne. La zulmal yawm, wanda kuka saba ji ko wanda kuka saba yi, ba shi ake yi a yau ba. Yau mai hukunci shi baya zalunci, bai zalunta kowa, bai rage ma wani lada, bai kara ma wani zunubi. Abinda ka aikata an karba, an baka ladansa, zaka iske shi haka nan. Wanda kuma zunubi ne, ba za a kara maka ranan zunubi ba, sai dai tsakaninka da wato wasu akan hakkinsu.
In ka kasa biyan su, za a diba nasu laifi a kara maka, Allah ya kiyaye. Amma ba haka ba, akan banza ba za a kara maka wato zunubi ba, hakanan ba za a rage maka lada ba. Shine la zulma al-yawm, babu zalunci a yau. Inna Allaha sari'ul hisab, Allah mai gaggawan hisabi ne, mai saurin hisabi ne. Malamai suke ƙoƙari su kusantar da fahimtar mu zuwa ga ma'anan Allah mai saurin hisabi ne. She suka ce kamar yadda Allah ke yi ma kowa bukatansa, yana biyan bukatan kowa, yana hidiman kowa a rayuwa ta duniya, ba she ya gama da kai zai ji da na biyu ba, haka nan da zai yi ma kowa hisabi lokaci ɗaya. Shi yasa shi da hadisin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa, ko Imam al-Qurtubi ya rawaito wannan hadisi a cikin tafsirinsa, ya ce ba wato a ranar nan rana ba za ta kai tsakiyar sama ba, shi dai waɗanda Allah ya gafarta musu ya shigar da su aljanna suna hutawa aljanna, suna bacci na jin daɗi, na gode ma Allah madauki sarki. Allah ya sa muna ciki. To ma'anan wato hisabi mai sauri kenan. Allah ya mana mai sauri kuma mai sauƙi. Bayan wannan shi Allah ya ce, wa anzirhum yawmal azifa. Kai musu gargaɗi ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da ranan nan makusanci, azifatil azifa. Na'am, lokaci ya kai, makusanciya ta kusa, tashi kiyama kenan, sa'a ta kusa. Kai musu gargaɗi game da yawmal azifa, ranan nan makusanciya ko makusanci, bi mana ya riga ya zo ko ya kusa. Kai musu gargaɗi game da wannan rana. A ranan nan da idil qulubu ladal hanajir kazimin, a ranan nan da zukata saboda tsananin tsoro, amma zukatan nan masu tsananin tsoro ga arna, Allah ya kiyaye, ba mu ba insha Allah. Wato sun bar, wato ji fasara masu fasara, idil qulubu ladal hanajir kazimin, a lokacin da ko a ranan nan da zukata za su bar inda suke zuwa ga wato makosai, bi ma'ana za su fita daga bakin mutum saboda tsananin tsoro. Zuciya ta bar inda take. Wanda yake inda duniyar ya mutu kenan, to ba zai mutu ba. Amma tsananin tsoro, zuciya ta bar inda take, tana ƙoƙarin fita daga bakin mai shi saboda tsananin tsoro. Amma ga arna, don ni da kai Allah ya sa, Allah ya ce mana la yahzunuhumul faza'ul akbar. Faza'ul akbar wato mafi rikici, mafi tsananin rikici, mafi rikitar da mutum a ranar kiyama, ba da mu ba. To in dai wato babban abu da ke rikitar da mutum a ranar kiyama ba ka ciki, ƙaramin abu zai rikitar da kai? Bi ma'ana ba abin da zai rikitar da kai. Allah ya ce malil zalimina min hamim, azzalimai ba su da hamim, masoyi wanda zai saya musu a yafe musu azaba, wala shafi'in yuta, ko kuwa mai ceton da ake sauraronsa. Shafi mai ceto wanda zai nema musu ceto, yuta a yi masa ta'a a cikin nemansa, ya apply ceto, an sami shi cewa ba laifi, bismillah, babu shi. Ashe manansa shafi wanda zai yi ceto ko zai nema ceto, shi da an yi masa ta'a, bi mana an endorse masa ceton, sannan ya diba mutane. Kamar da aya ta faɗa, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idni. Allah ya ce wala yashfa'una illa liman irtada. Waɗanda zaka diba su, shi da an ba su izini, bi mana shi Allah ya yarda, Allah ya yarda da mai shi, za a diba shi a kai. Ken da ka zama agent diba mutane zuwa aljanna, wa ya baka dama? Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idni. Wa zai wannan aikin na ceto yana diba mutane ba da izinin Allah ba? Ina mai shi? Allah na tambaya. Wani ne ya isa ya daga hannu cewa mu za mu yi wannan, ko ba ka so mu mun yi? Babu shi. Shi sa duk lokacin da za yi batun ceto, ka bar ma Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗanda za su yi ceto na gaskiya, banda waɗanda hadisai suka koro, Masu ceto na gaskiya su ba su san sun yi ceto ba. Wannan shi ne gaskiya. Karama ne, Allah zai karrama ka da haka. Kana tsoro me zai faru ranar kiyama, she a nuna maka kai ka shiga aljanna har tare da masu rakiya daga danjinka. Amma wanda ya tun zabi makansa wannan post duniya, ni na ji masa tsoro. Wanda kuka yi mishi wannan rawani duniya cewa wani mun shiga ƙarƙashin cetonsa, wanda hadisi bai yi batunsa ba, amma mu muka gan wato cewa salihi ne, mutumin kirki ne, mai karatu ne, mai tsoron Allah ne, da haka yana da ceto in ji shi, kuma mu mun yarda ya yi ceto a ranar kiyama. Muna yanda za mu yi mu shiga cikin cetonsa. Don haka tun daga nan shi a soma biyan abubuwan da ake biyan ma malam saboda a rubuta sunanka. Babanmu, malaminmu Sheikh Salis Saraka, wai wani yayansa, Allah ji kansu, wai abin da ya sa ya fita cikin sha'anin kenan. Ana nan an rubuta sunan shi tare da waɗanda za a yi musu ceto. Ana nan, ana nan cikin biyayyan malam ya yi kuskure shi a share, kuma ana gaya mishi kamar sunanka an share. Ana nan kuma ya yi ta'a, ya yi ta'a, ya zo da kamun kafa, ba laifi an zana. A sa shi a share, a sa a share, shi ya gaji shi a bari, tana zana kuma. Na'am, ya zama wasa. Ka'idan shar'iyya, duk wanda Allah ya so shi da alkhairi, har Allah ya karrama shi, inda zai yi a ce ga wani, to ina waɗanda manzo Allah ya bashara su da aljanna, wani ne daga baya an ce a ba kuma ce ba kuma yaka ba. Manzo Allah ya bashar mutane da aljanna. Akwai hadisi ko ƙwaya ɗaya daga baya ya fushi da wani? Mu karanta game da waɗanda suka yi ridda bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Me shi na da yabo ƙwaya ɗaya a harshen manzo Allah? Waɗanda suka yi ridda, don akwai daga cikin sahabai waɗanda suka yi ridda zamanin Sayyidina Abubakar. Ma'anansa zamanin manzo Allah suna manzanni, suna sahabai. A karanta cikin manakib, littattafan da aka koro yabon sahabai, waɗannan sahabai da suka yi ridda, manzo Allah ya taba yaba ma wani ya kebe shi da yabo kalma ɗaya? Bai taba faruwa ba. Wanda manzo Allah ya yaba masa bai ja baya ba. Ka'ida kenan, wanda Allah ya yaba masa, wanda manzo Allah ya yaba masa ba zai sake ba. To ya aka yi ku ana nan an rubuta sunan mai shi zuwa can wai an share, an rejecting shi saboda abin da aka caje shi bai kawo ba. Kuma cajin nan ba ka kara biya ka kare, domin kana biya ni kadan kadan kullum, kana ciyar da malam. Yasa an kai rauni cikin ciyarwa, shi a share sunanka, shi ka kara sa himma. Muna Nyakuron lokacin da Malam Abdulnasir, Allah ji kansa, yake mu karantarwa, shi aka nuna mana wani baba mason ne. Wai a da can in an zo raba aljanna, shi ke yawon karban kuɗi. Wato me ake ce ma kuɗin nan? Abin da za a tara ba malam wanda ya kawo aljanna. So shi ashe baban nan ya fita aikin nan ya bari ba sani ba. Shi aka aiko da safe a gaya mishi kaman, "Baba, shehu na zuwa yau." Shi ya gaya musu, "Na fita cikin ku ba ku sani ba ne. Ni na fita cikin ku. Za shehu na zuwa bai zuwa, ni ba ruwana. Ni na riga na fita cikin ku ba yau ba. Isa aikin na ba wani." Na'am, Allah ya gyara mana. Yasa shani.